Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A hankali suka ƙarasa cikin katafaren hall ɗin, tun daga bakin ƙofar shiga hall ɗin ake wasa su, su kuma suna barin kuɗi har suka ƙarasa inda aka tanadar wa manyan mata irinsu. Suna zama Hasi ta dafa Tima, ta ce, "Ki kalli gabanki, za ki hango yaron Aminu Dogo, sunan shi Fahad, yanzu za ki fara aikinki." Murmushi Tima ta saki, sannan ta miƙe tsaye, ta fara wani tafiya mai matuƙar jan hankalin maza, don ko ita kanta bata san ta iya irin wannan tafiya ba. A haka ta ƙarasa gab da shi, sannan ta ɗan bangaje shi, tuni ta yadda wayarta da gangan ta faɗi ƙasa, ta tarwatse. Cikin sauri ya juyo da niyyar yin masifa, sai dai yana yin arba da kyakkyawar fuskar Tima, ya yi saurin dukawa ya ɗauki wayar ya ce, "I am sorry, pretty." Murmushi ta saki, ta ce, "No, ba komai," sannan ta miƙa mai hannu, ta mai alamar ya bata wayarta ta wuce. Murmushi ya saki, ya ce, "Ai dole in biya kuɗin fasa miki waya da na yi." Wani shi'umin murmushi ta saki, tana wani karkaɗa idanuwa, ta ce, "No thanks, ko kaga na yi ma kama da wacce ba ta da halin siyan waya ne, ko kuma kaga na yi ma kama da 'yar gidan Malam Shehu?" Wannan karan ma murmushi ya saki, ya ce, "I am sorry, na san kin fi ƙarfin haka, amma idan ba za ki damu ba, ina roƙon alfarma a bani dama in biya kuɗin fasa miki waya da na yi." Ya mutse fuska ta yi, sannan ta juya da niyyar barin wajen, da sauri ya sha gabanta, yana miƙa mata wayar tare da cewa, "I am sorry." Tsaki ta saki, sannan ta yi gaba, ta bar shi a wajen hangame da baki, inda Spina suke ta ƙarasa, ta samu gu ta zauna, tana wani shan ƙamshi, ita a dole an ɓata mata rai. Bata jima da zama ba, wani ya sallama ya miƙa mata cek, ya mutse fuska ta yi, sannan da ƙyar ta buɗe baki ta yi magana, ta ce, "Wa ya aiko ka?" Risinawa ya yi, ya ce, "Mai gidana ne ya aiko ni." Ɓata rai ta yi, ta ce, "Mai gidan naka kenan ba shi da suna?" Da hannu ya nuna mata Fahad da ke fuskantar su, ba tare da ya bari ta ƙara wani magana ba, ya ajiye mata cek ɗin ya tafi. Mina da ke kusa da ita ta kai dubanta cikin cek ɗin, a hankali ta ce, "Ya ilahi, 200 million." Gaba ɗayansu wani farin ciki ne ya dirar musu a cikin zuciyarsu, amma sai suka basar kamar ba san ma da cek ɗin a ajiye ba. Cool music aka saki a wajen, da alama yanzu a fara gabatar da taron. Fahad da dan shi aka yi taron saboda taya shi murnar buɗe sabon kamfanin da ke cikin garin Yola. Amma ga baki ɗaya hankalin shi yana ga Tima, wacce take kan aikin latsa tsadaddiyar wayar da ke hannunta. Sunan shi da aka kira ne ya sa shi dawowa daga duniyar tunanin da ya lula wajen ƙarewa Tima kallo. Yana tashi daga wajen, wani haɗaɗɗen saurayi ya kai wa Tima hari. Cikin mayaudariyar murmushi ya ce musu, "Hello beautiful." Banza suka yi mai, sai Dila da ta ɗan ɗaga mai hannu. Murmushi ya saki haɗe da nuna Tima da ke tashan ƙamshi, ya ce, "Da Princess of Beauty nake son magana, idan babu damuwa." Murmushi Ruki ta saki, ta ce, "No, babu damuwa." Ido ta kanne wa Tima, ta mata alama ta tashi ta bi shi. A yangance Tima ta kalli Sasi, ta ce, "Girls, I'm coming." "Okay," suka ce mata, sannan ta kai duban ta gun ɗan saurayin, ba laifi ya haɗu, don har ya fi Fahad haɗuwa. Wani shi'umin murmushi ta sakar mai, ta ce, "Mu je ko?" Murmushi ya saki, ya ce, "Thank you, Highness." A tare suka jera suka fita daga cikin hall ɗin. Sai dai masu faɗa a ja faɗin Najeriya idan su yana kan Tima, wacce take tafiya kamar mai tausayin ƙasa, har suka ƙarasa waje, suka samu waje suka zauna. Karkaɗa manyan idanuwanta ta yi, ta ce, "Hmm," da alama shi take sauraro. Gyaran murya ya yi, ya ce, "Idan ba za ki damu ba, ina so na ji sunan Princess of Beauty." Murmushi ta saki don har sai da dimple ɗinta ya lotsa kuma shiryanta ya bayyana. Tuni ya ji santa da ƙaunarta ya ƙara samun wajen zama a cikin zuciyar shi. Kamar mai raɗa, ta ce, "I am Tima." "Wow," ya ce, sannan ya ce, "Nice name, Princess. So anyway, I am Najib Ibrahim Tanko by name, the former president son." Taɓe baki Tima ta yi, ta ce, "That is nice, so your time is off, I have to leave." Murmushi ya saki ya ce, "Okay Princess, na ma gode da lokacin da kika bani, amma idan babu damuwa, ki bani 2 minutes ina zuwa." Ɗaga mai kai kawai ta yi, sannan ya miƙe ya bar wajen, bin bayan shi ta yi da kallo, tana wani shi'umin murmushi. Ba jimawa ya dawo, ya ja kujera ya zauna, sannan ya miƙa mata wata haɗaɗɗiyar waya wacce aƙalla tsadar kuɗinta zai iya kai 550,000 a kuɗin Najeriya. Sannan ya haɗa mata da cek, zarazaran hannuwanta ta miƙa ta amshi wayar da cek ɗin, ta ce, "Thanks," ta miƙe tsaye. Ta ɗan mai wani shi'umin kallo, sannan ta bar wajen tana tafiya a hankali har ta ƙarasa cikin hall ɗin.
Sai dai sunanta da ta ji ana kira ne kuma idon kowa ya dawo kanta, ya sa ta tsayawa cak. Tuni aka ɗau tafa mata, Fahad da kanshi ya ƙarasa har inda take, yana murmushi. Kallon gefen da sasi suke ta yi, ta ga su ma ita suke kallo, suna mata alama da ta kula Fahad ɗin. Wani murmushi ta sakar mai ita ma, Tuneji ya ƙara santa, hannu ya miƙa mata, bata yi gardama ba ita ma ta miƙa mai hannu, tuni wajen ya ɗau tafi. Har tsakiyar hall ɗin ya ƙarasa da ita. Tuni ya gabatar da ita a matsayin wacce yake so kuma yana sa ran aurenta nan ba da jimawa ba. Duban shi ya kai gare ta, tuni ta saki wani murmushi da bai kai ciki ba. Wajen ne ya ɗau tafi. A take a wajen Aminu Dogo da shi ne mahaifin Fat ya yi wa Tima kyautar dan ƙarerriyar Range Rover 218. Sasi kam sun cika da mamaki, cike da ƙwarewa Tima ta yi wa mahaifin Fad godiya bisa kyautar mota da ya mata. Sannan Fad ya raka ta har wajen zamanta, ya ja mata kujera ta zauna, murmushi ta sakar mai, ta ce thanks. Barin wajen ya yi, ya koma inda mahaifin shi yake. Karfe 11 daidai aka tashi daga gagarumin dinner ɗin. Za su shiga cikin mota kenan, wani escort ɗin Fahad ya dakatar da Tima haɗe da risinawa cikin alamun girmamawa kenan. Ya ce, "Hajiya, mai gida ya ce ga motar da Alhaji ya baki can, wai ya za a yi da shi?" Ya mutse fuska ta yi, sannan ta ce, "Ka biyo ni da motar." Tana gama faɗin haka, ta shige mota. Hasi ta tada mota suka bar cikin hall ɗin, sai da suka yi nisa gaba ɗayansu suka fashe da dariya. Mina da ke zaune a wajen mai zaman banza, ta ce, "Gaske fa bin bayanmu suke yi." Dariya Tima ta yi, ta ce, "Ni ce fa." Hasi ta ce, "Gaskiya yau kin kafa tarihi a Golden Six Star, kin ga koyan da kika ɗau hankalin duk wani namiji da ke wajen nan? To ba ma namiji kaɗai ba, har da ma mata, na ga sai wani binki da munafikin kallo suke yi, sun ga 'yar beauty." Dariya Tima ta yi, ta ce, "Baki da dama Hasi, ni ɗin fa sabon shiga ce a harkar." Mina ta ce, "Ke ɗin sabon shiga ce, amma kamar kin shekara kina wannan harkar." Haka suka ƙarasa gidan, Gateman ya buɗe musu gate suka sanya mota a ciki. Suka faka motocinsu, a lokaci guda kuma suka fito daga cikin motocin nasu. Escort ɗin da ya biyo su a baya ne, ya ɗan risina ya miƙa wa Tima mukullin mota, ta ce thanks, sannan ta sanya hannu cikin yar purse ɗinta, ta zaro rafar 'yan dubu-dubu ta miƙa mai, ba tare da ta bari ya ce komai ba, ta shige cikin gida. Ta bar Spina sake da baki, sai da ya bar cikin gidan sannan suka jera suka ƙarasa cikin falon. Suna shiga suka yi wani ihu, suka rungume juna. Dila ta ce, "Tima, wallahi yau kin yi wuta." Cek ɗin da Najib ya bata da kuma waya ta ciro a cikin purse ta miƙa musu. Har rigirgen ansa cek ɗin suke yi, Dila ce ta yi saurin ansa tana dubawa, ta ga 30 miliyon, wani ihu ta yi, ta rungume Tima ta ce, "Oh Allah, 30 miliyon." Tuni sati suka haɗu suka rungume Tima da ke tsakiyarsu, ta ce, "Tima, you are our boss, big madam." Harara Tima ta yi, ta ce, "Har yanzu kina nan a matsayin boss ɗinmu." Murmushi gaba ɗayansu suka yi, sannan suka tsallake ta, suka zuzzube a kan kujera suna mai da numfashi. Ruki ta ce ita fa kanta wayar da bata za ta kai 500,000 a kuɗin Najeriya ma kenan. Hasi ta ce, "Gobe Kano muka yi, don a can za mu yi renting ɗin gidan da za mu yi wasu Fad Basaja, sannan mu yi renting ɗin iyayen ƙarya. Kun ga ana saura wani biki sai su neme mu su rasa." Dariya suka fashe da shi. Sannan Mina ta ce, "Daga nan kuma sai mu ɗaga zuwa birnin tarayya, a can za mu kwashe dukiyar Najib." Dila ta ɗauka ta ce, "Daga nan kuma sai mu wuce Nijar mu ci gaba da lecture kafin mu haɗu da wani deal ɗin." Fina ta ce, "Gaskiya ne, daga nan kuma sai mu saka Profesa Attahir ya bawa Tima 100 level direct." Murmushi Tima ta saki sannan ta miƙe tsaye ta ce, "Ina son sanin asalin Hafiz Ibrahim Mangal don shi ne silar sani a cikin halin da nake ciki. Ina so ya yi nadamar da bai taɓa tunanin yi ba."
Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.